Yau zan muku bayani dangane da 52U, biyo bayan tambayar da ake min wasu a comment section, wasu kuma ta DM masu ke mun, musamman a TikTok. A ɓangaren bincike na, na gano muku da cewa fa 52U ba wai platform bane, a kamfani ne mai zaman kansa, kuma a ƙasar Malaysia yake. Kuma wannan kamfani an kirkire shi ne tun 2019 lokacin coronavirus. Shi dai wannan tsarin an kirkire shi ne kamar masu saka adashi. Zai iya zama sauye-sauyen kuɗi ne ko kuma in ce muku adashi tsakaninku na community. Duba da lokacin da kake so a yi maka rijista, to dole sai dai ka samu wanda yake tsohon user ne na wannan kamfani, sai ka tura masa dala 21, wanda in ka lissafa ta a kuɗin naira ya kai kusan 34,000. Sai ka tura masa, shi kuma sai ya maka rijista. Idan ya tashi rijistar nan, shi kuma a cikin account ɗinsa na 52U zai ɗauki dala 21 ya tura kamfani, su kuma sai su yi maka rijista, a buɗe maka kai ma naka ɓangaren. Kai ma daga nan za su fara maka kyautar daloli. Baya ga haka kuma, ki na farko da zaka fara musu shine zaka nemo mutum biyar su ma su yi rijista ta ƙarƙashin ka, wanda duk mutum ɗaya in ka kawo akwai adadin daloli masu yawa da za su baka. Kai ma zaka fara cire kuɗaɗen ka. Hanyoyin cire kuɗaɗen sun kai kala uku. Saboda haka duk wanda yake da sha'awan koyar wannan hanyar, idan a YouTube kake, ga link nan na sa muku a comment section, za ku iya danna direct ku shiga group ɗin nan, za a koya muku sannan a yi muku rijista. Idan a Instagram kake kuma, ga link nan, ka danna, zai nuna maka haka, sannan sai ka danna wannan wanda na sa na zagaye da jan layin nan. All the best, Allah ba da sa'a.